Za a dinga shayar da 'yan wuta daga ruwan ciwo. Yadda za ka ga gyambo ya yi miki ko maruru a matse, wannan ruwa Allah ce da shi za mu shayar da 'yan wuta. Ya tajarra'u, Allah ce ɗan wuta zai kwankwaɗe shi ya guntsa ya haɗiya, wala ya kadu yusigu, ba zai kai ma ya haɗiyi ruwan ba, yana guntsan ruwan a bakinsa kafin ya kai ma ya haɗiye. Allah ya ce wa ya atihil mautu min kulli makanin, sai ya ji mutuwa ta zo mishi ta ko ta ina, wa ma huwa bimayyit, Allah ya ce kuma ba zai mutu. Shi wannan abin da muke faɗan ba fasa shi za a yi ba, ba fasa shi za a yi ba, ba kuma barazana ake maka ba cewa ba da gaske ba ne ba. Duniya ba a yi ta don mutum ya zo ya zauna ba, shi yasa ba a shirya maka wajen zaman ba. Wajen zama na lahira, ko a daɗin rai ko a ɓacin, can ne za a yi rayuwa ta har abada. Rayuwar duniya rayuwa ce ta jarrabawa. Duk abin da ka ga mutum na yi, yana yi ne gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Amma tabbas wannan ambato da Allah ke ambata mana shi ya kamata mai hankali ya fi mai da hankali wajen duba yayi za a yi. Kana ta fafutuka Najeriya ta gyaru, amma baka yi fafutuka kabarinka ya gyaru ba, baka yi fafutuka lahirarka ta gyaru ba. Ba laifi ba ne ka yi kai kawo ganin an samu daidaito, an samu alkhairi, amma ka sani duk amfanin da Najeriya za ta maka, amfanin lahiranka ya fi maka amfanin Najeriya. Saboda ka dinga sara, kana duba bakin gatarinka, kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau, kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau. To wanda ya gamu da wannan bacin rai, Allah ya tsare mu, ya gamu da bacin ran da bai san ran da zai fita a ciki. Duk fafutukar a nan ne, duk fafutukar a nan ne. So ba in ka mutu za a je a ware maka wani waje ne a ce to yanzu tsaya ka yi aiki ba. Wannan kai kawo da muke yi tsakanin dare da wuni shine abinda za mu amfani duniyar a cikinsa, kuma za mu amfani lahirar. Duniyar da lahirar duka a tsakanin wannan ne. Wallahi kar ka yaudari kanka. Allah ya ce, ƙalu sai su ce ma 'yan wuta, inna Allaha harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta su abinci da abin sha na gidan aljanna, Allah ya haramta su ga kafirai. Sai Allah ya ce,
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Alladhina takazu dinahum lahawan wa la'iban. Allah ya ce su ne wadda suka riƙe addinin su wasa da shagala. Wa garratuhumul hayatud dunya. Allah ya ce rayuwar duniya ta ruɗe su. Addinin su ba su ɗauke shi ya taka kara ya karya ba. So idan ya shiga mitin ɗinsa ba ruwansa da lokacin sallah yayi. In ya so zai zo ya haɗa azahar ɗin da la'asar ɗin da magariban da isha.
Allah ya ce ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addininsu ya taka kara ya karya ba. Allazina takazu dinahum lahawan ko lahawan wa la'iban. Allah ya ce sun ɗauki addini wasa, shiririta. Ba su ɗauke shi wani abu da ake yin sa da gaske ba. Babu wani abu da da su sa a gaba wai maganan addininsu ya taka ma abin birki. Ba ruwansu. Addini dai ana yin shi ne yadda ya samu. Saboda ka in yana halin tafiya babu ruwan shi da maganan sallah, sai ya isa inda zai je, ko sallah nawa ne zai haɗa, saboda bata ɗaɗa shi ba. Wa garratuhumul hayatud duniya. Allah ya ce to rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Eh. Yasa rayuwar duniya idan ta ruɗi mutum, biyu babu yake. Ita dai rayuwar duniya da ka ganta, can tsarin da Allah ya mata dama babu settling a cikinta. So yadda za ka ɗaga ido ka kalli mahaifinka yau shekaransa 60 60 da yana neman abin da za a yi cefane, to turran da ya auri mamanku yake cefanen. Kaga dai cefanen nan inda ana ritaya ya kamata wa'yansu su yi, saboda sun jima suna yi haka ne. To idan ka ce neman abinci ne zai hana tsaye da sallah, yaushe za ka gama? Zai gamu? Ba zai gamu ba. Gidan lahira, gidan aljanna, Allah nan da ya kira ta Darus Salam, ya shirya komai. Ko ruwa za ka sha ba zai kware ka ba, saboda an yi settling komai. Amma a duniya wallahi yaudarar kanka za ka yi. Duk tudun da ka gani baka isa ka hau doron duniya ba, duk wayonka, duk su Fir'auna haka suka bar duniyan nan da bacin rai. Mulki kowane irin mulki ne sun samu, su Ƙaruna duk kuɗin da ake samu sun samu, dama kowace irin dama ce su Hamana sun samu, amma wallahi duk da bacin rai suka bar duniya. Saboda kar ka ɗauka in kai tela ne ka karɓi kuɗin mutum kai wa dare shi wai za ka yi settling ne, ɓata lokacin ka kai. Idan kai kafinta ne ko kai electrician ne, an baka aiki ka yi overestimate ka kakkara, in miliyan 100 ka ƙara ba za ka yi settling ba. Wallahi ba za ka yi settling ba. Ba za ka yi ba. Kawai za ka yi ta tara ma kanka kaya ne kuma buƙata ba ta biya ba.